To jama'a, ku zo ku ji abun mamaki da Bola Ahmed Tinubu yayi, wato shugaban ƙasar Najeriya. A batun da nake muku a halin yanzu, shugaban ƙasar Najeriya baya ma ƙasar Najeriya, yana ƙasar France. Wasu kuma suna maganan cewa daga ƙasar France ma ya ƙetara zuwa wani wuri. A hakan shugaban ƙasar Najeriya a baya Najeriya ya ce a bar masa Najeriya, yana can ƙasashen Turai, zai ci gaba da tafiyar da Najeriya kamar yadda ya saba kuma kamar yadda yake ganin cewa zai iya tafiyar da Najeriya. Shi yasa fa wasu al'umma kamar ni da sauran wasu al'umma suna magana cewa to me amfanin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya? Kenan ƙasar Najeriya fa a halin yanzu fa Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya kuma shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. In dai wannan abin ya tabbata kuma Tinubu ya aiwatar, mun tabbatar da cewa bamu da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. In ba daƙiƙanci da hauka ba, ya za a yi kai kana can wata ƙasa ka ce za ka iya tafiyar da Najeriya? Jama'a, ku faɗa mu wannan maganar tsakani ga Allah. In dai haka ya tabbata cewa abin da ake zargi tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya ya tabbata, Bola Ahmed Tinubu ya ce zai iya ki tafiyar da ƙasa Najeriya kamar yadda ya saba. To jama'a, Bola Ahmed Tinubu da yake cikin Najeriya ma ya gagara tafiyar da Najeriya, ya dagula Najeriya, ya lalata Najeriya, ya riga da ya dama dama da ƙasa. Ya tunanin ku yana can wata ƙasa zai yi tunanin gyara wannan ƙasar? Sannan babbar tambayar ma shine, menene alaƙar Najeriya da France? Jama'a, ku tsaya ku yi tunani sosai. Duk ƙasashen da France take mulka, ku gaya mun, rabi da kwata duk sun guje ta. Haka kurum da suna amfana da ita za su guje ta? Ya kamata a ce talakan Najeriya ka farka, ka waye, ka san me kake tafiya a cikin ƙasar ka. Ƙasar mu ƙasar mu ce, ba ƙasar kowa bace, ba ƙasar shugaban ƙasa bane. Yadda ya ganta da sunanta Najeriya da tutar Najeriya, bai isa ya canza ba. Shine gaskiyar magana. So duk wani talakan Najeriya ya kamata a ce ka hankalta, ka hankalta, ka san me kake yi. Zaɓe dai na zuwa, in zaka zaɓa cancanta ya rage maka, in kuma zaka zaɓa aljihunka shi ma ya rage maka. Zaɓi ya rage gare ka. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Assalamu alaikum. Ihirar Benin da Nijar. Bari in yi hakan ga dabar. Kun ga idanuna ko? Don wasu na ta cewa peut-être bani gani, don haka nan nake azama Dubai kullum. Assalamu alaikum. Nijar da Benin dama waɗanga na saba da su ne. Benin ta yi accusing kin Nijar. Ta ce attaque da an kai mata, an kashe mata soji 70. Wai Nijar ne ta sayan ta'adda sun ka kai mata hari. Abinda wai ake cewa yanzu. Sun ka ce su terroristes da sun ka zo sun kai attaque kinsu da Nijar na suke. Su ƙasar su babu wurin da akwai 'yan ta'adda, Nijar na suke, suna zuwa suna yi musu banna. To lokacin da 'yan Nijar sun ka ce mu Benin, abinda kuke shirin ku yi abin na habai geran ku, paske kowa ya san matsala 'yan ta'addan nan Faransa ce. Faransa mu mun kore ta, ko kun kawo ta a ƙasar ku kun sa tun ta zamana. Yanzu an hara kashe ku, yanzu kuna kamo gabas kamo yamma, ku ce Nijar ne, ku ce Burkina ce. Kenan ma ba su da wata ma'ana. Yanzu Benin ta yi accusing kin Nijar, sun ka ce Nijar ne ta sa ana kashe musu sojawa. 'Yan ta'addan nan da Nijar na suke, 'yan ta'adda Nijar na suke da bazuka, paske babu su cikin ƙasar Benin. Me za ku ci a cikin wanga ra'ayi da Benin take bisa gare shi yanzu? Ku ba da abincin ku a commentaire. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
To fa jama'a, Kiristoci fa sun yi babban rashi a yau, Kiristocin faɗin duniya baki ɗaya sun yi babban rashi. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su na faɗin duniya, wato manya-manyan fastocin su na faɗin duniya, wato Papa Roma Francis. Yanzu mun samu labarin cewa fa wannan babban malamin Kiristocin Allah ya masa cikawa, Allah ya kira abinsa. Rai na musulmi da na Kirista gaba ɗaya tana hannun Allah ne, da abun duniya baki ɗaya yana hannun Ubangiji mai girma. Al'ummar duniya, yanzu mun samu labarin cewa wannan malamin su na Kiristocin, bayan wani jinya mai tsawon lokaci da yi, Allah ya kira abinsa. Wani irin fata za ku yi wannan malamin Kiristocin? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah sa mu kare a addinin Musulunci.